Na farko, kamar yadda Hamidu ya ce, ya isar da gaisuwanka bayan da na dawo. Kuma mun yi magana da kai, ina ce maka in Allah ya yarda in na zo Abuja zan yi maka waya. To har yanzu dai ina fama, shi ya sa ban samu zuwa ba. Na farko ina muku fatan alheri bisa ga wannan ambition da ka sa a gaba. Ba shakka wanda ya san ka ya ga abin da ka yi lokacin da kake gwamna. Kuma in an baka opportunity, na tabbata za ka yi wanda ya fi haka. Sabili da haka ina muku addu'a, Allah ya ba da nasara. Allah ya yi da nufi. Ku da kuke tare da shi, amana ne tsakaninku. Amana na cewa a kowane lokaci shi fa nashi shugabanci ne. Ku ne za ku yi abubuwan da ya kamata. Kuma amana ne ku ba shi shawara, kada ku dube shi cewa shi ne shugabanku, ba za ku gaya mashi gaskiya ba. Ya kamata a daure, shi ne amanan da ke wajenku, na ku gaya mishi, a ranka daɗe, abu kaza da ka yi mun ga ya kamata a yi haka, a yi haka. Wannan shi ne zaman amana. To na tabbata ina tare da shi, kuma wasunku na san ku, na san za ku iya duba idon shi, ku ce ranka daɗe fa abu kaza ya kamata a yi da wanda aka yi. To ina fata Allah ya ba ku tare, Allah ya bar ku tare, Allah ya fidda ku kunyan juna. Na gode. Allah sa albarka. Allah kuma ya ba da nasara. Kowa ya san shi. Dawowansa na biyu daga gwamna, ina taɗi da shi. Na ce, "Your Excellency, na ga project da kake yanzu ana sa Kwankwasiyya a sama." Ya ce, "Ranka daɗe, ai dole ne in haka, domin wayanda suka gaje ni, project da muka yi sai suka ce nasu ne." To ka ga ashe abin koyi ne. Sun san ya yi abubuwa, kamar yadda na ce, in Allah ya ba ku nasara, zai ninka abin da ya yi akan abin da ya yi. Sai in ce Allah ba da sa'a. Allah ya rufa asiri. Na kuma gode. Yadda kuka zo nan lafiya, Allah ya mai da ku lafiya. Allah kuma ya ba da sa'a. Allah ya ba da nasara. Na gode.
Allah ya ƙara yawan rai da lafiya domin jama'a, musamman mu da muke cikin wannan harka ta siyasa, mu ci gaba da samun shawarwari na ƙwarai da kuma ɗora mu a kan layi na samun nasara yayin da muke wannan takara da ma in Allah ya sa aka yi nasara. Kuma dama ce a madadina da duka wannan jama'a da muka zo da su, mu gode maka saboda jiya hidimar da aka yi mana. Wannan hidima da mun san haka za a yi, ina jin da mun ɗauko kwana 2. Wannan hidimar ba ta kwana ɗaya ba ce kawai. Saboda haka muna godiya ƙwarai da gaske, kuma wannan ya nuna irin ƙauna da take tsakani da kulawa. Muna godiya, Allah ya saka da alheri. Ina ganin hakan nan zan tsaya.